Rayuwar da babu daɗi, yanayin tana da muni.
Ya yake kin waya? Uban daba ne fa.
Ko ma uban waye ne?
Ka ci gaba da haƙuri, komai farko yana da ƙarshe.
Ba zan iya rayuwa babu Ummi ba.
Na saba da soyayya.
Ina son ka shirya da kyau. Nan da wani ɗan lokaci za mu haɗa ku aure tare da ita.
Ka tsaya a matsayinka na aboki, in ba haka ba za ka yi tuzuru.
Ko dai ba kya sona ne?
Na fahimci yadda kake ji, amma ka ci gaba da haƙuri kawai.
Iye, wato da wa kika je kika haɗu ya canza miki tunani?
All the time you dey follow that Hausa boy and you no get work.
Adam, za ka aure ni?
Sana, zan aure ki.
Saba da soyayya da ke kaɗai zan yi tarayya da bikin ƙauna.
Wallahi ubanki sai na shi tukurma ubanki. Wallahi uwanki ma zai shi uwanki wallahi.
Adam, ina da ciki.
Hey! Uzana, you leave that Hausa boy. Ya baka load in Lagos.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya na ganki da jaka ne?
In je gidan saurayi na.
Wanda ya miki cikin?
Ah, na lura kai munafiki ne.
Gaskiya amma wallahi Malam Shehu baka kyauta ba.
Kowane lokaci ya yi magana zai ki ce wai arna ne, arna ne, kafiri kafiri, amma in ya zo wajen soya soya ki samu narinya kafiri zai ki baka shiki.
Na rantsi da Allah akan kabila ni fa wallahi zan iya batawa da kuwa.
Ko Allah da ya halicce mu muna masa laifi yana yafewa, shi yasa a cikin Qur'ani yake gaya mana inna Allaha ma'as sabirin.
Allah yana da hankuri, amma mu ba mu da hankuri, hankuri namu ya kai ƙarshe wallahi.
To yanzu Osana, ya zamu yi ne wai?
Ki jira mu sai ki gani abin da zai faru.